Masha Allahu, barakallah. Alarama Abdulrashid Sulaiman Jega kenan, wanda insha Allahu shi zai ci gaba da jagoranta, zai ci gaba da karanta Alkur'ani, malam kuma na jagorantar mu ga fassara da abin da za mu saurara da yadda Allah. A yanzu zan yi amfani da wannan dama in gayyato shugaban wannan ƙungiya, Sheikh Imam Alhaji Muhammad Awal Suleiman Romo, ya zo ya gabatar da jawabin maraba a wannan rana ta ɗaya ta farko a wannan watan Ramadana na wannan shekara. Alhaji Muhammad Awal Suleiman Romo, sai ka zo ka gabatar jawabi maraba da marhabin da godiya ga Allah da muka iso wannan shekara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Shugaban wannan majalisi, Dr. Abubakar Abdulsalam Gwaban Gwale, Alaramma, yan uwa, lokaci ya tafi ƙwarai da gaske. Ya kamata a ce mun fara wannan karatu ƙarfe 5 kuma mu tashi ƙarfe 6 cikin ikon Allah. To amma yanzu kusa in ce ƙarfe 6 saura yanzu. Don haka a taƙaice godiya zai yi ga Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin iko ne da kaddarawa ta yi ya sake haɗa fuskokin a wannan majalisi na Savannah Bank domin gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan shekara ta 1446. Allah, muna godiya gare ka da ka tsawaita rayuwarmu, ka kawo mu cikin wannan wata mai alfarma, mai albarka, mai ɗimbin albarka. Abinda muke fata a nan, yadda Allah ka kawo mu wannan rana, Allah ya gwada mana ƙarshen wannan azumi lafiya da ranmu da lafiyarmu. Bayan wannan, to godiya ta musamman ga mai girma gwamna. Dole ne mai girma gwamna, mu ƙungiyoyin addini godiya gare shi, domin irin kulawar da ya kawa wanga ɓangare namu na ƙungiyoyin addini. Gwargwado ba sai na yi ta zana abin da yake yi ba, abin da ake yi ne ana gani kafafen watsa labarai da kuma ainihin masu social media. Allah Ubangiji shi saka mai da alheri. Haka kuma babban mahaifi ne ko kuma mahaifi ne, Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, shi kai ne muna godiya gare shi game da irin tallafin da shi wa wannan ƙungiya. A kowane lokaci an ka nemi ya taimaka, da shi da takwaranai, abokin zama na majalisa, Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal. Waɗannan bayan Allah dole ne gare mu, mu wannan ƙungiya mai albarka, mai godiya gare su kulawar da suke mana, su wa wannan ƙungiya, su wa 'ya'yan wannan ƙungiya. Ubangiji Allah ya saka masa da alheri. Sauran jama'a musulmi da muka nemi taimako gare ku ranar 23 ga watan 4, to duk wanda ya sa dukiya ta cikin wannan taimako da muka nema, tun daga mai girma gwamna har zuwa bayan Allah nika ganin suna turo naira 1,000, naira 500, naira 2,000, naira 3, har ma waɗanda har yanzu wannan asusu buɗe ciki ba ruhe shi ba, har yanzu muna neman taimakon jama'a har yanzu. To na roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala, duk wanda ya sa ruwa nai ko dukiya ta yi ko shawara ta yi, Allah Ubangiji ka biya shi da aljanna. Kuma mu kuma jagorori, in Allah ya so ya yarda, za mu yi ƙoƙari mu yi abin da Allah ya ba mu iko na kula da wannan nauyi da amana da jama'a sun ka ba mu. Bayan wannan, ƙananan hukumomin mu, shugabannin ƙananan hukumomin 23, kowace local government an ayyana mata abin da za ta bai ga wannan asusu. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi.
Ba wata local government cikin local government 23 wadda bata sa nata taimako cikin wanga asusu ba. Kai hatta esco ɗina na majalisar mulki da esco ɗin majalisar malamai wanda Sheikh Umar Mai Dama Shagari ke wakilta, da esco na 'yan agaji waɗanda Mallam Musa gidan Muhammadu Musa gidan cewa ke jagoranta, kowace majalisa an ayyana mata abin da za ta bai ga wanga asusu. Kuma alhamdulillah kowace majalisa ta yi abin da duk ya kamata. Shi yasa shekaran jiya asusun da ƙwaryar da taimakon ya cika ya bace. Don haka duk wanda ya taimaka akan wannan neman taimako, Ubangiji Allah subhanahu wata'ala shi biya shi da aljanna. Kuma yadda mun ka gaba na lafiya, Allah Ubangiji shi gwada mana baɗi mun dawo wannan wuri ma da irin wannan aiki da Allah ya ɗora mana nauyi. In muna iya tunawa, akwai wani dattijo ɗan agaji, dattijo ɗan agaji ga wani zama ne nan wurin ga Alhaji Baƙo Nawa, Allah ya cikawa mallam wani dattijo mai zama wurin ga, to ya Allah ya karɓi abi ne da sauran jama'an musulmin da Allah ya karɓa tun daga wannan lokaci har zuwa yau. Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya ji kansu da aljanna. Akwai wani tarazan malami matashi na Sabon Birni, Sada Sabon Birni, shekaran jiya shi ma Allah ya amshi abi ne. Amma gwargwado malami ne, almajiri ne, kuma hazak wanda ya zama zakara jigo ga wannan ƙungiya a Sabon Birni Local Government. To shi ma Allah ya amshi abi ne. Dukkan su Allah shi gafarta musu. Mu da mun ka rage, Allah shi kyautata ta mu idan ta mu ta zo, ya ba mu cika da imani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu. Shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatil Bid'a Wa Iqamatus Sunna tarayyar Najeriya reshen jihar Sokoto kenan, Alhaji Muhammad Awal Sulaiman Romo, da ya gabatar da jawabi na maraba da marhabin da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda albarkaci rayuwarmu daga Ramadana zuwa Ramadana. Gashi Allah ya muna yawancin rai. A yan uwa, kamar da ya faɗa, lokaci ya tafi, kuma ya yabo da jinjina ga 'ya'yan wannan ƙungiya wadda zuma ta yi makanta zaki. To Allah ya ƙara ƙarfa mu gama addinin sa hidima. Kai tsaye a yanzu zan gayyato shugaban majalisar malamai na wannan ƙungiya, Sheikh Imam Umar Mai Dama Shagari. A dama malamai su ne ai suke wannan aiki da sauran wurare da aka tura su sassa daban-daban, tun daga mataki na ƙasa, na jiha, ƙananan hukumomi, gundumomi, duk dai ana fata a alkhairantu da alkhairorin Ramadana. Sheikh Imam Umar Mai Dama Shagari, sai mu zo mu ji jawabinka insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، جماعة مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna rana 1 ga watan Ramadana, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1445 da 46. Cikin iko, cikin ƙaddartawa Allah da yardarsa, ya kawo rayuwarmu a wannan majalisi mai albarka, majalisin da muke saurarin karatun Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata mai alfarma, watan Ramadana. Mun gode ma Allah da ya muna wannan baiwa.
Allah ya sa muna cikin waɗanda zai wa gafara da rahama da karɓar aikinsu a cikin wannan wata. Sannan na gaba, wato muna godiya ga shugaban wannan ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya, Fadilatu Sheikh Abdullahi Balalau, ta hanyar wato yadda ko bana ya sake turo muna wannan malami, wato haziki, matashi, almajiri kuma masani. Muna godiya da kuma haɗo shi da ɗaya daga cikin manyan alaramominmu na ƙasa. To wannan babban alkhairi na kuma ya kula da mu sosai, domin shi wannan malamin inda bai kusa da sai in bayyana da yawa, amma yanzu in haɗi kamar sai kamar yabo. To shi wannan malamin ne ba wannan Najeriya ba, ko ɗalibanmu da malamanmu da karatu Saudi Arabia suna da alfahari da shi, alhamdulillahi. Ta kusan wanda aka ce cikin ɗaliban jami'an Madina ana yana cikin waɗanda aka kuri da shi, ake alfahari da shi, to akwai abin da annan. To Allah ya saka ma Sheikh Abdullahi Balalau da alkhairi da sauran mukarabansa. Sannan na biyu, muna godiya ga hanyar shugaban wannan ƙungiya ta jihar Sokoto, Awal Suleiman Rumo, irin yadda mu majalisar malamai yake ba mu haɗin kai wajen tsara wa'azi da karantarwa da sauran ilmantar da jama'a. Allah ya saka mishi da alkhairi. Sannan ina so in yi amfani da wannan dama in shaida ma wannan jama'a, in shaida ma jama'a wannan bayani cewa a wannan shekara a wannan majalisa ita ce babban majalisar mu ta ɗaya. Ana karatu ranar nan da daddare ana yi a masallacin Angorogo ƙarfe 9 zuwa 10:30 na dare. To akwai wasu majalisu waɗanda ba shi Sheikh Abdullahi Balalau ƙara turowa a cikin wannan jiha, majalisa bakwai, postin ne na ƙasa. Sannan bayan shi akwai postin na jiha, malamai da muka tura a wurare daban-daban domin su yi hikayar karatu a tafsirin Alkur'ani mai girma. A nan cikin birnin jiha da ƙananan hukumomi muna da majalisoshi 557 waɗanda za a karanta hikayar tafsirin Alkur'ani mai girma a waɗannan wurare ɗin. Kowace majalisa tana da malami mai fassara da alaramma. Sannan akwai 'yan kwamitin da kula da wannan tafsiri, kamar yadda nan muka ga akwai 'yan kwamiti na agaji da sauran jama'a waɗanda za su lura da tahiyar da karatu. Allah ya saka musu da alkhairi. Don haka insha Allahu wannan shine aikin da za a yi wannan jiha, waɗannan majalisu 557, da 67, sore na kudan 67 a faɗin wannan jiha, manyan garuruwa, kowace lokal gamme wata mutum 20, wata 30, akwai mai 40 irin kamar Bodinga. Akwai majalisoshi na garuruwa daban-daban, akwai mai 29, akwai mai 17, suna an ka hada sun ka ba da wannan jimla. Sannan a saƙonmu ga malamai masu tafsiri waɗanda wato za su gudanar da tafsiri a wannan shekara, saƙo na ɗaya abinda ake neman su bai da hankali a kai shine yi ma ƙasa addu'a, irin alhairi da sauƙi da muka ga ya fara sauka a wannan ƙasa, to Allah ya ƙara shi, a ƙara samun tsaro, a samu sauƙin rayuwa, abinci ya ƙara sauƙi, talakai ji sauƙi, har ma mawadaci shi ma ai zai ji sauƙi aka samu sauƙin rayuwa. To ana son malamai su fuskanci addu'o'i ga ƙasa da al'umma baki ɗaya. Sannan na biyu, su yi ƙoƙari su ci gaba da tafsiri na jawo hankalin mutane akan muhimmancin bin Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da fassarar magabata. Su yi tsaye su wayar da kan mutane, don akwai wasu ƙungiyoyin ɓata da na sawuka yanzu Najeriya waɗanda ka cewa a yi watsi da su Buhari, su Musulmi, su Muwaɗɗa Malik, su Izziya, su Risala, suna nan suna shiga midiya. To yare marasa wanda ba su da zurfin tunani suna ɗiban mutane. To malamai su yi ƙoƙari su faɗakar da mutane wanga addini na musulunci addini ne wanda ke kammala da bin Alƙur'ani da sunna da fassarar magabata. Wannan yana cikin umarni da saƙo da an ka ba malamai su himmantu da shi a wannan shekara. Sannan na uku na ƙarshe shine haɗin kan al'ummar musulmi.
Musamman malamai su yi ƙoƙari su jawo hankalin musulmi su haɗa kai, musamman malamai masu fassara su ne jagororin al'umma. To malamai masu tafsiri su haɗakar da mutane akan haɗin kan musulmi da musamman malamai da kuma girmama malamai. Gada ya zan a samu musulmi yana sukan malamai, yana walakantar da malamai. To su nuna mutane malamai su ne hitillu a bayan ƙasa kamar yadda tauraru suke hitillu a cikin sammai. Wannan shine saƙonni guda uku waɗanda muka ba masu tafsiri a wannan shekara. Muna fatan Allah ya muna jagora, kuma muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, Allah ya jagoranci, Allah ya ma muwafaƙa ga abin da yake so yake yarda, Allah ya baka nasara kai da alaran baɗinka. Sannan bayani na ƙarshe da shugaba ya yi bayani akan bayan Allah waɗanda Allah ya karɓa, to akwai wani dattijo wanda yake wannan dattijo Allah ya sa aljanna ta zama ko matai ko basara kenan, wadda ƙungiya tana tahiya tare da shi, shine marigayi Dallaton Sakkwato. Duk inda mun ka samu majalisi ya samu labari, sai da yana da lahiya a yi da shi, da bai da lahiya akwai ɗan shi wanda ake ce ma waisu. Babu wani taro wanda muka kira mu kai mai takarda ɗanai bai zo ba. Kai shekaran jiya ma taron da an kai yana cikin kwanci bai da lahiyar ga, amma ya ɗebe 20,000 ce gashi a kai na shiga ahalus sunna. 10,000 ne ko? Allah ya ji kan wannan bawan Allah, wannan dattijo basarake, yadda aka yi mai shaida alhairi, Allah ya tabbatar da shaida alhairi gare shi. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu gama muna musulmi mu kare lahiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Sheikh Imam Mai Dama Shagari kenan muka ji jawabinsa da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wannan lokaci da Allah kamu na Ramadana wannan shekara, da kuma addu'a ga wanda Allah karɓi rayuwarsu, Allah ya gafarta musu. Mu da ke raye, Allah sa mu ci ribar rayuwa. To yan uwa, kai tsaye a yanzu za mu je, da yake yau ranar budawa ce. Dama don ranar budawa jawabai sukan gabata kafin ci gaba da karatu a sauran abin da ya rage na kwanaki ko kwanakin da za a shiga. Kamar da na ambata, Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale daga jihar Kano shine ƙungiya ta ƙasa ta yi posting zuwa nan Sokoto a wannan majalisi Sabana Bank, titin Ahmadu Bello a birnin Sokoto, da kuma bayan isha'i da asham Angoro Goran da Bawul, 9:30 zuwa 10:30 insha Allah. A yanzu za mu je kai tsaye mu ji jawabinsa na buɗe wannan karatu da muke fata zai mana jagoranci a abin da Allah ya baya cikin kwanakin wannan wata. Allah albarkaci rayuwarmu. Alarama Abdulrashid Abdulsalam Jega shi ne za su kasance tare ga abin da za mu saurara a nan Sabana da kuma Angorogo insha Allah. Allah shiga ta mana.
Alhamdulillah, wa sallallahu wa sallama ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah maɗaukakin sarki, godiyar da ba ta ƙarewa da dukkan yaren da Allah ya hore mana muka iya. Sannan muna aika godiyar cikin yarurrukan da ba mu iya ba. Da dukkan abin da muka sani ya kamata mu gode wa Allah maɗaukakin sarki a kansa, da kuma abin da ba mu san shi ba ma wanda Allah ya cancanci godiya a kansa. A farko da ƙarshe, safiya da maraice, sama da ƙasa. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda Allah ya aiko da addinin gaskiya don ya sanar da mutane ya kuma shiryar da su zuwa abin da arzikinsu yake ciki duniya da lahira. Allah ya haɗa da alayensa da sahabbansa da matansa da duk wanda ya bi tafarkinsu har zuwa ranar tashin alkiyama. Ina ƙara jaddada godiya bayan godiya ga Allah kamar yadda magabata na suka yi, mai girma shugaban ƙungiya da kuma mai girma shugaban majalisar malamai. Godiya ga shugaban wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna bisa namijin ƙoƙarinsa Wajen ganin an samu haɗin kan ahlus sunna kuma an ci gaba da ayyukan da ya gada a wajen magabatansa, da sahalewa kwamitin da'awa wanda ƙarƙashinta ne kwamitin tafsiri yake aiki wajen postin da tura malamai, wanda ni ma memba ne a wannan kwamitin, wanda Allah cikin ikonsa ƙarƙashin jagorancin ubanmu kuma shugaban trustees na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta tarayyar Najeriya, Fadilatu Sheikh Dr. Yakubu Musa Hassan, Allah ya ƙara masa lafiya, Sautin Sunna, Allah ya ƙaddara wannan kwamiti ya zama shine silar zuwanmu wannan waje mai albarka. Sannan ina godiya ga jagorancin wannan ƙungiya ta wannan jiha, musamman shugaban wannan ƙungiya na gudanarwa, Alhaji Fadilati Sheikh Alhaj Awwal Romo hafizahullah, da kuma shugaban majalisar malamai, Fadilati Sheikh Umar Mai Zamma Shagari, da majalisar agaji da sauran jagorori na wannan ƙungiya, bisa haɗin kan da suke bamu da kuma ƙauna da kuma gudunmawa kowace iri wacce za ta taimaka ta sahale mana mu gabatar da wannan karatu. Kamar yadda nake godiya ga ɗaukacin 'yan mutanen wannan jiha mai albarka, masu wadata, masu kuɗi, da kuma iyayen ƙasa, da masu sarari da iko na siyasa, da kuma sauran 'yan uwana mahalarta, a bisa haɗin kai da suke bamu, wanda da mutane ba za su zo su saurara ba, da ba za a zo a yi karatun ba. To hakika ina matuƙar farin ciki na da nuna soyayya ta da ƙauna ga wayannan bayan Allah baki ɗaya. Sannan ba za mu manta da social media ba bisa ɗawainiyarsu wajen ɗaukar wannan karatu domin yaɗa shi, wanda kamar yadda na sani a bara kusan kafatanin gidajen rediyo da talabijin da suke wannan jiha mai albarka, mafi yawancinsu ana ɗaukar karatun nan ana sawa. Wasu suna ji daga gida, musamman mata da kuma waɗanda ba su samun damar isowa, da kuma wasu malaman ma da suna can majalisansu suna tafsiri. To idan aka maimaita karatun a gidan rediyo ko talabijin sai su saurara. Manara TV tana ɗauka, kuma ina kira zaton bana ma insha Allah za su sa. Sannan bana ma muna ta ƙoƙarin ittifaƙiya da Wisal Hausa TV, su ma insha Allah za su sa. Akwai wani masoyinmu daga jihar Gombe da yake ɗaukar ɗawainiyar sanya wannan karatu a jihar Gombe. Yanzu ma kuma bana akwai kusan mutane biyu a jihar Zamfara, dukansu su ma sun ɗau aniyar insha Allah idan aka yi karatun za su sa. Akwai wani ɗan majalisa mai wakiltar Ɗan Batta a jihar Kano, shi ma ya ɗauki ɗawainiyar a sanya shi wannan karatu a gidan rediyo Kano da kuma Mahasa Rediyo da take jihar Kano har yanzu. Sannan ina kan hanya ta ma ƙarƙashin Bashir Sharfaɗi yake gaya min cewa akwai wani bawan Allah, na ga AA Zaura sunansa, ƙarƙashin jagorancin hadiminsa mai wuddadu, shi ma ya ɗauki nauyin a saka wannan karatu a ɗaya daga cikin gidajen rediyonmu na Kano. To muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi. To saboda a tsahirta wa mutane su koma gida, musamman wanda suka zo daga nesa, ba za mu samu damar karanta aya ko ɗaya ba a wannan yini. Illa dai kawai ina mana bishara cewa karatunmu na yamma za mu tashi a aya ta 32 a cikin Suratul Kahfi, wadrib lahum mathalan. Kuma insha Allah za mu yi karatu na yini 24 daga gobe in Allah ya kai mu. Za mu tsaya a yinin 25 ga watan Ramadan domin a ba mutane dama kuma su sarara su ci gaba da waɗansu al'amura nasu na rayuwa baki ɗaya. Sai a yi mana addu'a Allah ya ba mu ikon faɗar abin da Allah yake nufi a cikin wannan littafi nasa, kuma Allah ya karfafe mu wajen yaɗa shari'a. Allah ya tsare mu daga sharrin shaiɗan, ya kuma tsare mu daga riya, ya tsare mu da yin aiki don a ji ko don a gani. Allah ya tsare mu da kuri da kuma nuna iyawa. Allah ya ba mu tawalu'u Da mai da al'amari zuwa gare shi da ƙanƙan da kai, kuma Allah ya sa mu dace a dukkan abin da za mu faɗa, mu fassara Ƙur'ani ya dace da abin da Allah ya faɗa da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a salo na sauƙaƙawa da kuma bin wasatiyya, tsaka-tsakiya, da kuma nacewa tafarki na magabata da kuma lura da zamani da halin da muke ciki. Sai zama tafsirin in Allah ya yarda zai ɗauki shiriya da haskakawa a fannoni na aƙida da ibada da mu'amala da rayuwa kacokan. A taƙaice wannan shine abin da zan faɗa a cikin wannan gabatarwa tawa, sai kuma Allah ya haɗa mu a tafsirin dare insha Allah, wanda shi kuma za mu fara daga farkon suratu Yusuf insha Allah. To shi ina zaton karatu zai fara daga yau. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aya ta 32 suratul Kahf ko?
Eh, aya ta 32 suratul Kahf.
Daga Kano ya jiɗa Sokoto birnin Shehu domin isar da wannan aiki na tafsirar Qur'ani mai girma bisa ga national assignment, tsari na ƙasa da wannan ƙungiya take da faɗin tarayyar Najeriya har da ƙasashe makwabta a Afirka baki ɗaya. Allah albarkaci rayuwa. Mun ji insha Allahu wannan karatu na Sabana Suratul Kahfi, insha Allahu gobe za a tashi aya ta 32. A Angoro Goran da Bawul kuma za a tashi farkon Suratul Yusuf insha Allahu. A malam na buƙata addu'a ga wannan aiki da ya zo jagoranta aiwatarwa. Mu ma muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ba mu koshin lafiya da dama halartowa a cikin dukkanin wannan yinnan shaida ɗaya daga cikin ayyukan alkhairi da ake so a wannan wata, al'amari na karatu Alkur'ani mai girma. Yan uwa, kamar da aka ji yau buɗawa ne kuma jawabai sun gabata, insha Allah Allah muna yawancin rai ci gaba da karatu ne, kuma in an jima haɗu da Angoro goma insha Allah za a ci gaba da karatu. A wannan gaba muke yabo da jinjina ga shugabannin ƙananan hukumomi wayanda takanas suka taso daga rassan ƙananan hukumomi su shaidi buɗe wannan karatu. Su kuma idan sun koma a majalisansu daga gobe su ma za su ɗauki karatun ga duk majalisun da kuka ji shiga musamman malamai Sheikh Imam Umar Mai Dama Shagari ya ambata, karatuttuka za su gaba da gudana insha Allah. A muna godiya ga Allah subhanahu wataala. Daidai wannan gaba ne ke gayyato babban limamin sanjama na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Sheikh Imam Usman bin da Bagin Ardo, ya zo rufe muna da addu'a ga wannan aiki alkhairi da aka fara. Kuma an ji an ambaci wasu da muna tare da su Ramadanan da ya gabata ba su kawo yau ba da sauran marigaya, sai sa cikin addu'a. Allah gafarta malam, sai a zo a rufe da addu'a.
Ya mai salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Muna roƙonka ya Allah da kai muna falala da baiwa mai yawan gaske ka tsawaita rayuwar mu zakkuwa dawo wannan wata mai daraja da barka, kuma dawo waɗannan malaman namu domin karantar da mu. Muna ƙara godiya ga ka ya Allah, ka ƙara mana ni'imarka. Muna roƙonka ya Allah, abin da waɗannan malamai za su karantar da mu, Allah ka sa mu ya amfane mu, Allah ka sa zan sanadin tsiran mu. Muna roƙonka ya Allah, dukkanin suka riga mu kamar yadda shugabanni suka yi bayani, waɗanda aka ambata da waɗanda ba ambata ba, Allah ka ji kansu da rahama, ka sanya aljanna firdausu a makomarsu. Muna roƙonka ya Allah, shugabanninmu da ke faɗi tashin ganin cewa addinin Allah ya haskaka ya ɗaukaka a cikin wannan ƙasa da sauran ƙasashen duniya, musamman a Sheikh Abdullahi Balalau da kuma shugabanmu na jiha Malam Muhammad Awal Suleiman Romo da sauran dukkanin mataimakansu, Allah ka riƙa musu, kai musu jagora. Muna roƙonka ya Allah, shugabanmu, shugaban wannan jiha, mai girma gwamna da mai alfansa sarkin musulmi, muna roƙonka ya Allah ka taimaka musu, ka yi musu jagora. Allah ka ɗora su akan abin da zai amfane su, ya amfani addinin Allah. Muna roƙonka ya Allah ka ƙara kawo mana da sauƙi a cikin wannan ƙasa tamu gaba ɗaya, ka ƙara kawo mana zaman lafiya a wannan yankin namu na arewaci, ka ƙara kawo mana zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Sokoto, ka ƙara kawo mana zaman lafiya a cikin wannan garin na Sokoto da sauran ƙauyuka. Muna roƙonka ya Allah, da wanda yake ƙoƙarin taimakon addini, babbar yaro ka sani, Allah ka taimake mu gaba ɗaya, Allah ka samu cika da imani. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.